الحمد لله الذي خصنا بخير كتاب أنزل، وشرفنا بخير نبي أرسل، وجعلنا خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى الجزاء. أما بعد ينقوى، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna 15 ga watan Zulqa'ada, hijira ta babba dan babba farin jakada annabi mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1446, wanda ya daidai da 13 ga watan 5 shekara 2025, a wannan masallaci na tunawa da shehun malami Shehu Usmanu Dan Fodiyo, Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama, Allah kuma ya sa ya huta. A wannan unguwa ta Sanusi a cikin wannan gari namu na Kaduna, inda muke gabatar da karatu cikin littafin Asalibul Mujrimina fi Tasaddi li Da'watil Mursalin wa Aqibati Dhalika, wato hanyoyi na masu kunnen kashi da yadda suke fito na fito da da'awar manzanni da yadda ƙarshe take kayawa. Allah maɗaukakin sarki ya sami kyakkyawan ƙarshe. Wannan shine majalisi na 85 ko a wanda suke da littafi a hannunsu su duba shafi na 263. Mun faro gaba ta farko a wannan ɓangaren da malam yayi magana, asalibun fit ta'annuti wal inadi wal mashaqqa, al-mabahasu arrabi. Yayin da malam ya kawo abu na farko da mutanen nan cikin hanyoyin da suke bi shine at-ta'jiz wa talabul mustahil, wato ƙoƙarin gajiyar da annabawa da neman abin da su suna ganin ba zai yi ba. To ƙarƙashin wannan ne malam sai yake cewa wal mushrikuna, su mushrikai, a abin da muka karanto a baya cikin ababen da Allah subhanahu wata'ala ya faɗa, laisu bid'a, ba wai su ba ne farko fi zalika a cikin wannan, a'a, irin neman waɗannan ayoyin a ce sai an yi kaza, sai an yi kaza, kamar yadda muka karanto can ayoyin yadda mushrikan Makka suka dinga yi, wa qalu lan nu'mina laka hatta tafjura lana min al-ardi yanbu'a aw takuna laka jannatun min nakhilin wa inabin fatufajjira al-anhara khilalaha tafjira aw tusqita as-samaa'a kama za'amta alaina kisafan aw ta'ti billahi wal mala'ikati qabila aw yakuna laka baytun min zukhrufin aw tarqa fi as-samaa'i ولن نؤمن لرقيك حتى تنزل علينا كتابا نقرأ. To kaga wannan abin da suka yi tai shine kaga daga ƙarshe Allah subhanahu wata'ala sai ya ba su amsa cewa manzon Allah ya ce musu qul subhana rabbi, ka ce musu tsarki ya tabbata ga Allah subhanahu wata'ala. Wannan hal subhanahu wata'ala abin da Allah madaukakin sarki ya ce kenan ya ainihin wato ce. To da haka za mu ga cewa a ci gaban ayoyin da Allah madaukakin sarki yake mayar da martani a kansu, sai ya ce wa ma mana annasu ko wa ma mana annasa, ba abin da ya hana mutane an yu'minu su yi imani idja'ahum huda, lokacin da shari'a ta zo, illa an qalu, sai ce wanda suke aba asallahu basharar rasula, waya za a yi Allah ya rasa wanda zai aiko sai mutum, shi zai zama manzo. Ka san kullum na faɗa maka in mutane a cikin su ka taso akwai reni, sai da Allah zai maka daraja sai ya ga cewa garbati ne fa, wane ne fa. Shi yasa akwai abin da na faɗa ma wasu, sun zo sun man kuka da wasu manya ne ba sa taimakon su. Kuma da na bibiyi lamarin sai na gane cewa yanzu gwamnan Kaduna, zaman ka lafiya yanzu ka masa mu'amala ta gwamna ko abokin shi ne, kai kakkame mu'amala, kai ka san shi ai shekara 30 da ta wuce ko 40, ai wane ne. A tunda in ya zo guri ko gashi yana hango ka, ka san shi ya san ka, In ya ce a dafe ka ka abaka ka ƙara so, kana ji kana kallo, wallahi ba za ka ƙara so. To sai Allah ya canja al'amari, maimakon mutane su yi mu'amala da kai gwargwadon canjin da Allah ya yi. Da kowa ba yaro ba ne? Lala idan kana yaro sai ka zama babba magidanci mai hankali da mata da yaya, sai wani ya zo ce zai maka mu'amala ta yarinta saboda ai ya san ka a yaro a da, da Allah ya kyauta maka? To wannan fa shine abin da mutane wasu ke yi. To shi yasa suke cewa Allah ta'ala ya ce wa ma mana annasu an yu'minu iz ja'ahumul huda illa an qalu, sai ce wanda suke a ba'athallahu bashar rasula, inda Allah ya rasa wanda zai aiko a ce sai mutum shi zai mara manzo. Sai Allah ya ce musu to bari ku ji, qul law kana fil ardi mala'ikatun yamshuna mutma'innina, da a ce a doron ƙasa mala'iku ne suke tafiya a natse, la nazzalna alaihim minas sama'i malakan rasula, to da sai mu turo musu mala'ika sai ya zama manzon inda mala'iku ne. Tunda kaga su sai cewa suke sai an aiko manzon ya zama ba mutum ba sannan za su karɓa. Shine talabul mustahil din. Shi kuma Allah a ka'idarsa ba zai yi aiko wa mutane manzo ba wanda ba mutum ba. Tunda da zai yi, da mala'ikun da aka aika suka je suka samu Annabi Ibrahim, da sun je a sura ta mala'iku mutane sun gansu, amma a surar mutane suka gansu. Wannan dalilin yasa suka taso suna ƙoƙarin kawo kaiwa zuwa gare su, har sai da Allah ya ce qalu ya lutu inna rusul rabbika lan yasilu ilayka. Ya kai Lutu, faɗa mu, suka ce mu da kake gani ba mutane ba ne, manzanni ne na Allah. Yadda kaga mutanen na tasowa, kakka damu, wallahi ba wanda ya sai ƙara su. Amma fa asri bi ahlika bi qit'in min al-layli wa la yaltafit minkum ahadun illa mar'atak innahu musibuha ma asabahu. Saboda abin da aka ɗauka mutane, saboda tamaman ɗabi'ar mala'ika da ta mutum ba ma ɗi ba ne. Saboda ka su mala'iku ittifaqi ne na malamai wajen zaman su sama ne ba ƙasa ba, kamar yadda shi kuma ɗan adam inda Allah ya zai rayu ƙasa. In ka gan shi a sama wani abu ya je yi, ko kuwa in ya gama ya dawo. Shi kuma mala'ika in ka gan shi a ƙasa wani abu ya ci hoyi, in ya gama shi ma ya koma sama. Halas shi kenan. Saboda kai idan an zo masallacin nan an cika shi, adadin mutanen da suka zo masallacin nan, to akwai adadi na mala'iku da sun fi adadin mutanen. Don yanzu nan adadinmu nan, mala'ikun da suke halarci a nan sun fi adadin mutanen da ke nan. Amma duk mala'ikan da ka gani akwai asamin ɗin da Allah ya turo shi a bayan ƙasa. Yana gama in lokaci zai koma nan, ba wajen zaman shi ba ne zama na dindindin in ka ga mala'ika. To shi yasa da suka yi ta cewa haka, Allah sai ya ce kulka ce musu law kana fil ardi mala'ikatun yamshuna mutma'innina, da doron ƙasar nan mala'iku ne ke tafiya a natse, to la nazzalna alaihim minas sama'i malakan rasula, to da sai mu turo mala'ika daga sama sai zaman to shine manzon. Da haka Allah sai ya ƙara ce musu to qul kafa billahi shahidan baini wa bainakum. Allah ya isa ya zama shaida tsakanin ni da ya aiko ne kuka ce ƙarya nake yi, da ku da kuke neman waɗannan abubuwan cewa sai an kawo sannan za ku yadda. Shi yasa Allah ya tike maganin cewa innahu kana bi ibadihi khabiran basira. Shi Allah subhanahu wata'ala khabir, dama ya san bayansa ciki da baya, sannan basir, yana da ganin da ba yadda za a yi wani abu bai gani ba. To shine sai malam yake ta wal mushrikuna, wa'annan mushrikan da ake magana fa, laisu bid'an fi dalika, ba wai su ba ne farkon neman irin wa'annan abubuwa. Faqad sabaqahum ilayhi man qablahum min ahli alkitabi, wa'anda suke gaban su Ahlul kitabi, yahudu da nasara, sun riga su, kama qala ta'ala, kaman yadda Allah subhanahu wata'ala ya ce qala alladhina min qablihim mithla qawlihim, wa'anda ke gaban su su ma sun faɗi magana kwatankwacin irin tasu. Walladhina min qablihim, wa'anda suke gaban su, hum Ahlul kitabi, su ne Ahlul kitabi min Yahudi wan nasara, Yahudawa da kiristoci. Wannan ya zo cikin tafsirul Qur'an al-Azim, juz'i na 1, shafi na 161, tafsirin Ibn Kasir. Thumma qala ta'ala, sannan sai Allah ya ce tashabahat qulubuhum, zukatansu kuma tayi kama da juna, ai fi ta'annuti, wajen ta'annuci, Wal iktirahi, da tunani, wal ittifaqi ala al-kufr, da kuma haɗuwa akan kafirci. Wannan ya zo cikin Ash-Shawkani, Fathul Qadir, juz'i na 1, shafi na 156. Wa in tana'at bihim ad-diyar, ko da a ce ko gidajen suna da nisa. Wannan ka'idar na al-kufru, kafirci, tsari ne guda ɗaya. Ka gani, shi yasa kaga da suka yi tambaya, wa'annan suka yi tambaya, Allah ya ce kadhalika ma atal ladina min qablihim min rasulin illa qalu sahirun. Ba wani annabi da ya taba zuwa fati sai an ce masa dan sihiri ko mahaukaci. Allah ya ce atawasau bi, wai da Allah, shin na farkon idan za su tafi wasiya suke wa na baya su ce to annabi kaza ya zo, ga abin da muka faɗa mai, kuma in ya zo ku ce mai kaza? Wai wasiya suke wa juna? Allah ya ce a'a, balhum qaumun tagun. To shine sai yake cewa wataba'at bihim al-azman wal aqtar, koda zamani da yanki yayi nisa, kama qala ta'ala an ahli kitabi, kaman yadda Allah madaukakin sarki ya faɗa dangane da ahli kitabi. Yas'aluka Ahlul kitabi, Allah ya ce Ahlul kitabi suna tambayar ka an tunazzila alaihim kitaban minas sama'i, cewa ka sako musu da littafi daga sama. Kaga nan Ahlul kitabi ne. Shi yasa da suka yi ta tambaye tambaye sahabbai, Allah sai ya ce masu am turiduna an tas'alu rasulakum, yanzu so kuke ku dinga tambayar annabin ku? Gashi nan ayat za mu tarar da ita. To shine sai malam yake cewa an tunazzila alaihim kitaba, cewa annabi ya sako musu littafi daga sama. Tunda ai kaga wa'ancan su ce wato walan nu'mina lurqika hatta tunazzila alaina kitaban naqra, sun ce sai an sako da littafi suna karanta san. To su ma nan sun ce an tunazzila alaihim kitaban minas sama'i. Manzo Allah ya ga wannan magana fa ta yi ma dindima. Ta yaya mutum zai zo ya ce wai sai an sako da littafi daga sama, yana kallo an miƙo littafin an ce wannan shine littafin Allah, sannan zai yadda? To sai Allah ya ce a'a, idan kana ganin wannan an ɓaro ta an ɗibo ta da yawa, ai faqad sa'alu Musa akbara min dalika. Kai da suka zo suka ce a saukar da littafi, ai sun tambayi Annabi Musa tambaye da tafi wannan girma. Wace tambaya suka yi? Shine faqalu arina Allah jahara, sun ce Allah ya fito ƙuru-ƙuru su gan shi. Idan ba Allah ba ne ya fito ƙuru-ƙuru ido da ido, wallahi ba za su yadda ba. Annabi Musa yana zuwa miƙati ya je magana da Allah, suka ce ba su yadda ba sai sun bi shi. Allah ya ce waqtara Musa qaumuhu 70 rajulan li miqatina, aka ce ya zaɓi mutum 70 ya je ya miƙati ya tafi da su. Aka je yayi magana da Allah suna ji, wanda kuma na daga cikin magana mafi daɗi a duniya ita ce maganan Allah subhanahu wata'ala. Ai ya ishe ka hujja a samu wanda ya iya Qur'ani yana karanta shi, zaka ji cewa eh, da gaske maganar Allah subhanahu wata'ala tana da daɗi. To ballantana a ɗauke ka a tafi da kai, ka ji wani yana magana da Allah kuma Allah na ba da amsa. Bayan an gama wannan suka ce lan nu'mina laka hatta, wallahi ba za mu yadda ba sai Allah ya fito kuru-kuru mun gan shi sannan za mu yadda. To wanda ya ji magana, ai ka san dai wanda babu shi ba zai yi a ya magana ba ko? To yayi magana sun ji, dalili ne akwai shi, shine dalili daga cikin dalilan da yasa ya saukar da Qur'ani. To bayan Allah yayi magana sun ji kuma sun ce ba za su yadda ba sai Allah ya fito. Kuma da Allah zai fito kuma ciwa za su yi wani abu in ne dan adam, don ka gane waye mutum, to za ka daina shan wahala. Kawai abin da ke gaban ka ɗauka ci gaba da rabu da mutane, ba wanda za ka yi ma daidai. In kai ma wani daidai, wani baka mai daidai ba, kuma haka za a tafi. To ko Allah haka yake mu'amalantar bayi. Sanda duk aka yi ma wani ba daidai ba, shi a gurin Allah yana ganin Allah ya ma ba daidai ba, don me aka yi haka? Eh, to kaga abin da suka ce kenan. Wa qad haddara Allahu almu'minina, Allah ya yi wa mu'minai gargaɗi min mushabahatil mujrimina, kada mai kamanceceniya da masu kunnan kashin nan, min Ahlul kitabi, daga cikin Ahlul kitabi ɗin nan. Fa qala subhanahu, Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ko am turiduna, yanzu kuna nufin an tas'alu rasulakum, ku dinga tambayar annabinku, kama su ila Musa min qablu, kaman yadda aka dinga wa Annabi Musa tambaye tambaye kafin wannan lokacin.
Allah ya ce man yatabaddal kufra bil imani, dan mutumin da ya musanya imani da kafirci, faqad dalla sawa as-sabil, ya ɓace daga tafarki madaidaici. Da haka har sai da aka kai lokacin da Allah ya ce a daina tambaye tambaye. Ya ayyuhal ladina amanu la tasalu an ashiya in tubda lakum tasukum. Ku daina tambaye tambayen da in kuka tambaye abu aka faɗa muku zai bata muku. Allah ya ce kakku, a daina tambaye tambaye, a daina. Qala Ibn Kasir, Ibn Kasir rahimahullah, ba'da an saqa aqwali ahli al-ilm, bayan ya koro maganganun ma'abuta ilimi fi ma'ana hadhihi al-aya, a cikin ma'anar wannan ayar, sai ci wal muradu, manufa shine anna Allah zamma man sa'ala rasula, Allah ya zargi wato wanda ya tambayi manzon Allah an shay idan gane da wani abu ala wajhi ta'annuti wal iktirahi, akan fuska na ta'annuti da kuma al-iktirahi, sai mutum ya zauna yayi tunani ya jefa abin da sai an shirya kafin a bashi amsa. Ta'annuci, tambaya da za a yi ta ƙure, wannan haramun ne a musulunci. Amma mutum zai zo ya tambaya ta ilimi, ai Allah har ka shiri sai da wa annabi ya ce masa wa amma sa'ila. Idan mutum ya zo yana tambaya ta ilimi ko tambayar da take da alaka da wani abu na duniya wanda annabi ke, Allah ya ce to kada ka dinga buga masa, kada ka dinga buga masa. To gashi nan yasalunaka, suna tambaye ka akan kaza, suna tambaye ka akan kaza, suna tambaye ka akan kaza, suna tambaye ka akan kaza. Kaga wannan tambayar ba hana ta ba, amma tambayar da mutum zai yi dan ya kure wanda yake tambaya din, to wannan ita ce tambaya ta ta'annuci wacce aka ainihin wato hana, aka ce kada a yi. To kuma suna yin irin waɗannan tambayoyin wanda Allah madaukakin sarki ya ainihin wato hana, ya ce kada su. Ina fata an fahimta. Da haka zaka ga to shi yasa malamai suka ce akwai tambaya ta lagau, ɓata lokaci ne kawai. Irin tambayoyin da ake wa Malam Lawan Abubakar, Allah ya ji kansa. Wani yazo ya ce wai Annabi Dauda fari ne ko baki ne? Eh, ko wani ya ce me sunan matar shedan? Da wani ya ce to ai sanda aka ɗauran auren ba ma nan, ballanta na mu san sunanta. Eh, ko shedan ba yana da mata, Allahu a'lam. Wata sun fitar da fiqhu da afatattakhizunahu wa zurriyatahu awliya min dunihum lakum adu bisa lil-zalimina. To tunda aka ce wa zurriyatahu, daga nan suka ce to shedan yana da mata, dan ba za a samu mata wa zuriya sai da wa. Amma mai sunan matar shedan? Oho, Allah bai faɗa ba, sannan manzo Allah bai taɓa faɗa ba. Ka zo ka kallafa ma kanka kana so sai ka gano mai sunan matar shedan. Eh, shi ma shedan ɗin da ka gano sunansa aka faɗa maka yana da suna shedan da Iblis, ya kuka kare da shi? Wallantana ka gano sunan matarsa saboda da Allah fa. Eh, ko mutum ya zo ya maka tambaya, alaga ta malam, ya halatta yin layya da giwa? Ta yi ba mamaki giwar in fa ba a fim ba ko a wallahi bai taɓa ganin ta ba ido da ido, amma wai yana tambaya ka ya halatta a layya da giwa? Eh, to kaga wannan tambaya ce ta ta'annuci. To shi yasa zaka ga galibin tambayoyin da Qur'ani ya kaito sahabbai suna wa manzon Allah irin su yas'alunaka anil ahilla qul hiya mawaqitu lin-nas wal Hajj wa laysa al-birru bi an ta'tul buyuta min zuhuriha walakin al-birra man ittaqa, irin su yas'alunaka madha yunfiqun, Allah sai ce qul ma anfaqtum min khair, yas'alunaka anil shahril haram qitalin fihi, Allah sai ce qul qitalun fihi kabir wa saddun an sabilillah, yas'alunaka anil khamri wal maisir, Allah sai ce qul fihi ma ismun kabirun ومنافع للناس في الدنيا والآخرة، ويسألونك عن اليتامى والإصلاح لهم خير، ويسألونك عن المحيض، الله سيتي قل هو أذى فاعتزلوا النساء في المحيض. An fahimta ai? To haka zaka ga suna tambaya, ana tambaya yas'alunaka madha uhilla lahum, Allah sai ce qul uhilla lakum tayyibat, yas'alunaka anis sa'ati ayyana mursaha qul innama ilmuha inda Allah la yujalliha liwaqtiha illa, yas'alunaka anil anfal, Allah sai ce qul al anfalu lillahi war rasul, wa yas'alunaka anir ruhi qul ar ruhu min amri rabbi, wa yas'alunaka an dhil qarnayn qul sa'atlu alaykum minhum dhikra, wa yas'alunaka anil jibali faqul yansifuha rabbi nasfa. Kaga tambayoyi suke irin wannan. Shi yasa tunda ababi ne na ilimi da fatawa, in sun tambaya Allah sai ce to fa kul, ka ce musu kaza.
To wannan ita ce tambayar da ake so. Amma tambaya ta balagau da tambaya ta ya ƙure, wannan haramun ne a musulunci, ba kyau. An fahimta yi? To shine sai malam yake cewa kama sa'alat banu Isra'ila Musa alaihi salam, kamar yadda banu Isra'ila ke tambayar Annabi Musa, ta'annutan, saboda ta'annuti, wa takdiban, da kuma ƙaryatawa, inadan, da kan garewa. Wannan ya zo cikin tafsirul Qur'an al-Azim, juz'i na 1, shafi na 152. Fa in ja'ahum ar-rasul bi ayatin bayyina, ba sun tambaya ba, sun ce idan an isa ai kaza. To lokacin da annabi zai zo musu da abin da su suke ganin cewa ba zai yiwu ba, to da kuma an zo musu da shi, wa haqqaqa lahum ba'da ma talabu, wato ya tabbata gare su sashen abin da suka nema, suka ce a kawo, suna ganin kamar ba zai iya yiwuwa ba in a kawo. To idan wannan abin ya faru, laja'u ila, to sai su tashi daga wannan uslubin, sai kuma su ƙara canja wata hanya, dan ka gane ba wanda zai iya wa ɗan adam in ba Allah subhanahu wata'ala ba, shi ma ɗin sai dai ya haɗa da yi mar azaba sannan a zauna lafiya. Ka duba ka ga fa akwai wanda Allah ya ce walau tara idh wuqifu 'alan nar, da zaka ga lokacin da za a tsayar da su bakin wuta, faqalu, za su ce ya laitana nuraddu, kai to ina ma a dawo da duniya, wala nukazzibu bi ayati rabbina wa nakuna minal mu'minin. Allah zai ce bal badalahum ma kanu yakuna min qabl. Wuta fa ka ko san ita ce za a zo da ita. Allah ya ce waji a yawma idin bi jahannama. Idan aka zo da ita, yawma idin ya tadhakkaru insanu, ranar da ɗan adam tun daga ran da aka buɗe mai fayil da har ran da ya koma zuwa ga Allah, sai ya tuna duk abin da ya faru a rayuwar shi. Yanzu waye zaka titsiye shi yanzu ya tuna duk abin da ya faru a shekara ɗaya? Amma in aka zo da wuta, Allah cewa yi ranar duk abin da ya faru a rayuwar ɗan adam sai ya tuna. To haka Allah ya ce inda za a tsayar da su a ranar, za su yi da na sani, za su yi kaza, za su yi kaza. Allah madaukakin sarki zai ce bal badalahum ma kanu yakuna min qabl, sai ce walau ruddu la adu limanuhu an. Wallahi da za a dawo da su duniya, ba sun ce a ba su dama su dawo duniya su gyara ba? Allah ce da za mu dawo da su duniya, wallahi sai sun koma kan abin da muka ce kasi. Wa innahum lakadibuna, ƙarya suke. Ka kusan tunda Allah ya ce inda za a ba su dama su dawo duniya sai sun koma, wallahi Allah ba zai yi ƙarya ba. A ce a ba su dama su dawo duniya din su gyara, Allah ya yi ƙarya su su gaskiya? Wallahi ba zai ba. Ɗabi'ar su ne, bayan sun ga azabar wutar jahannama, da za a dawo da su duniya su ga wannan bala'in, wallahi in suka dawo duniya sai sun ce kai, sai sun koma kan abin da suke kai, in ji Allah subhanahu ainihin wato wata'ala. Da haka za mu ga cewa Annabi Salihu, ɗaya daga cikin annabawan da Allah Maɗaukakin sarki ya aikata, ya aika jawa ila Samud akahum salihan qala ya qawmi ibudullah, ya ce kaga ku bauta ma Allah, malakum min ilahin ghayr, ba ku da wanda ya cancanta a bauta ma in ba Allah ba. Sai ce huwa ansha'akum min al-ard, Allah shi ya kage halittar ku daga ƙasa, sannan wasta'amarakum fiha, ya rayar da ku a cikin ta. Wastaghfiruhu, ku da ku nemi gafaran Allah, thumma tubu ilai, sannan ku tuba ku koma zuwa gare shi, saboda inna rabbi qaribun mujib. Ubangiji subhanahu wata'ala yana kusa, sannan mai ji ne ga duk abin da kowa zai roƙe shi. Yana faɗa wannan sai suka ce qalu ya Salihu qad kunta fina marjuwan qabla hada. Ya Salihu, dafa muna tunanin kai zaka zo ka zama kai ne jagoran mu, amma haka kawai rana tsakiya muna tsammanin ka zama kai ne shugaba, kai ne jagora, ka zo ka fara wannan wa'azin. A tanhana anna abu da ma ya abudu aba'una aw an wa innana la fi shakkin mimma tad'una ilayhi. Inda Allah sai ka zo abin da iyayenmu suke bautawa da mu, inda ka miƙe rana ɗaya ka ce abin nan ba kyau. Suka ce gaskiya wannan kiran da ka fara yi, mu dai kan muna shakka, wallahi ba mu yadda ba. Da ya faɗi wannan, suka faɗi wannan, ƙala sai ce musu ya qaumi ara'aytum in kuntu ala bayyinatin min rabbi. Dalla ba ku gani ba abin da na zo na faɗa muku, in ina kan hujja daga wajen Allah, Wa atani rahmatan minhu, sannan Allah ya bani rahama daga gurinsa, ita ce annabta. Wa man yansuruni min Allah in asaituhu, waye zai taimake ni in ni na saba ma Allah na dawo na biye muku saboda kuna tsammanin zan zama wani abu a cikin ku, za ku bani wani mukami? Yace in na biye muku fa ma taziduna ni gaira taksir, ba abin da za ku ƙara ma in ba tabewa ba. Wa ya qaumi, sai kaga suka ce ba za su yi imani ba. A ɗabi'ance raƙuma kowa ya san haihuwar ta ake, amma saboda ta'annuci suka kalli wani gingime man dutse, suka ce in dai shi annabin Allah ne, Allah ne ya aiko shi, to raƙuma ta naƙa to ta fito daga wannan dutsen kafin su yarda. Saboda su a gurinsu wannan shine at-ta'ajiz din wa talabul mustahil, saboda suna ganin tun da dai ya ce Allah ne ya aiko shi, to fa sai sun gajiyar da shi, sai sun tambaye shi inda gaske ko Allah da yake takama in akwai shi, to in an isa a yi abu kaza. Shi kuma ya nema ya ce Allah yi, shikenan da ya nemi Allah ya kawo abin da suke ganin ba zai ba, sai aka taguwa ta fito daga dutsen kuma. To shine ya ce musu ya qawmi hadhihi naqatullahi lakum aya, ga taguwar Allah nan da kuka ce an isa a kawo, ga ta nan an kawo, aya ce gare ku. Fadaruha, ku ƙyale ta, ta'kulu fi ardillahi, ta ci a ƙasar Allah, wala tamassuha bisu'in, wallahi kada wanda ya taba ta da wani abu. Kuna yi fa ya'khudhukum azabun qarib, azaba kusa, Allah ba zai jinkiri ba, wallahi sai ta zo. Ba dai kun ce in Allah ya isa ba a yi, shi kuma ya nuna muku isar yayi, to shi kuma ga sharadi, kar a taba ta. Kaga can shine cikin suratul qamar Allah madaukakin sarki yake faɗa cewa fa qalu abasharan minna wahidan nattabi'uhu inna idan lafi dalalin wa usu'ur aw ulqiya dhikru alaihim min bainina bal huwa kadhabun sayalamuna gadan man al-kadhdhab inna mursilin naqati fitnatan lahum. Za mu aiko wannan taguwar, za mu jarraba su da ita, fitnatan lahum fartaqibuhum wastabir. Kai dai je ka jira, ya haƙuri kai, fartaqibuhum, je ka jira su, kai haƙuri, je ka jira. Ko wani bafulata ne ya ga wani ana ce mai arama arama, bai san sunan shi ba, ranar nan ya matsa mai wanda Allah yana so sai a san sunan shi. Ya ce suna na fartaqibuhum wastabir. Ya ce to gaskiya in ne haka ne, gara a ci gaba da kiran ka da rama, wannan sunan naka yana da wahala gaskiya. A gani inna mursilin naqati fitnatan lahum, Allah ya ce za mu turo taguwar, amma fa jarrabawa ce gare su. Da ka farta ibuhum, kai annabin da na aiko je ka jira su, wastabir, kuma kai haƙuri. Ba shi ba ne fa nadaw sahibuhum fata'ata, suka kira wani a cikin su fata'ata fa aqar. Yasa Allah ya ce fa kaifa kana azabi wa nuzur. Can cewa idan ba asa ashqaha, lokacin da matsiyacin cikin su ya zabura, fa qala lahum rasulullahi naqatallahi wa suqiyaha. Fa igra'i ne, fa qala lahum rasulullahi naqatallahi shine ihzaru naqatallahi, ku yi taka tsantsan da taguwar Allah, kaffa ku taba ta. Amma me ya faru? Fa kadzabuhu fa aqaruha, suka ƙaryata shi bayan ma an faɗa an ce tana da wani ɓangare na kwanakin da za su sha, su sha, kar a taɓa ta. Suka ce sun soke ta ɗin, duk abin da za a yi an daɗe ba ba. Kuma fa wanda sai Allah fa suke faɗa wannan fa, dan ka ga in kana neman ƙarshen ɗan takifi a doron ƙasa, in ka zo kan ɗan adam ɗaya. To shine nan da aka ce musu fadaruha ta'kul fi ardillahi wa la tamassuha bisu'in fa ya'khudhukum adabun qarib fa aqaruha, sai suka soke dabba. Fa qala, sai Allah ya ce to tunda ko kun yi tamatta'u fi darikum salasata ayyam. Wannan tamatta'u fi'il amrin ne littahdid, tsoratarwa ne. Eh, ba dai kun yi ba, to an ba ku dadda na kwana 3, kowa ya je ya ci abin da zai ci, ya sha, ya duk abin da zai kwana na uku wa kuma zalika wa'adun ghayr makdud. Wannan alƙawari ne da Allah yi, babu wanda ya sai ƙaryata shi. Yasa kaga ai mutanen Annabi Ibrahim da ya ji Allah ya ce falamma zahaba an Ibrahim ar-ra'u wa ja'athu al-bushra yujadiluna fi qawmi qalu ya Ibrahim a'rid an hadha. Suka ce mai fita cikin maganan nan ba ruwanka, innahu qad ja'a min rabbi.
Al'amarin Ubangijinka ne ya zo cewa wayannan mutanen wallahi sai an musu azaba, wa innahum atihim azabun ghayr mardud. Azaba za ta zo kuma wallahi ba wanda ya sai tare ta, sai ta zo. Shi yasa nan Allah yake cewa zalika wa'adun ghayr makdud. Wannan alƙawari ne da ba wanda kuma ya sai ƙaryata shi. Ba dai kun kashe ba, to an ba da kwana 3. Ita kuma azabar za ta zo bayan kwana 3. In azabar ta zo, inda wanda ya sai ƙaryata a lokacin azabar ta zo ya ce ƙarya ce. Falamma ja amruna, Allah ya ce lokacin da umarninmu ya zo, al'amuranmu ya zo na azaba, najjayna salihan walladina amanu ma'ahu bi rahmatin minna wa min khizi yawmi iz. Kaga muka tsiratar da shi da wanda suka yi imani tare da shi da kaskancin wannan wunin na ranar. Saboda duk wanda suka yi ma Allah fito na fito a ranar, sai da ya nuna musu cewa ba su isa ba. Inna rabbaka huwal qawiyyul aziz. Dan shi yasa ya rufe ayar da ayoyi biyu, alqawiyyu sannan al'azizu. Duk yadda kake jin kana da ƙarfi, ba za a haɗa ƙarfinka da ƙarfin Allah ba. Yadda duk kake jin kana da isa, na rantse da Allah, a gaban Allah ba wani isasshe, babu. Shi yasa alaƙarsa da kowa, in kaga ya raga maka kawai dan kai bawan shi, banda wannan sama da ƙasa, ɗauko duk wanda ka san yana da daraja, wallahi banda wannan babu wata alaƙa da Allah yake da ita da wani. Har babban mai gida Annabi Muhammad, alaƙarsa da Allah alaƙa ce ta alkhaliqu da almakhluq. Shikenan, da ka fahimci Allah a haka, to zaka kiyaye shi, ka gane cewa baka da wata alaƙa da shi da zai raga maka da ta wuce kai fa bawan shi ne ba. Shikenan, Allah ya ce wa akhadha alladhina zalamu sayhatu fa asbahu fi diyarihim jasimin ka'an lam yaghnaw fiha ala inna thamud kafaru rabbahum ala bu'dan li Thamud. Kaga abin da Allah ya musu kenan. To shine malam yake cewa to sai su canza daga wannan uslubu. Al uslubu sani, hanya ta bi, inkar al bayyinat al wadiha. Ba wancan ƙoƙarin gajiyarwa ba, to abun ma da ya fito fili na hujjoji, to sai kuma a ƙaryata, a ce ƙarya ne, ba a yadda ba. Qala ta'ala an qaumi fir'auna, Allah ya faɗa dangane da mutanen fir'auna ta kaddabu bi ayatina kulliha, sun ƙaryata ayoyinmu duka. Fa akadnahum, sai muka kama su, akada azizun muqtadir, kamu na wanda yake da iko. Dan cikin suratul Taha ba sai da Allah yake wala qad arainahu ayatina kullaha ba? Duk abin da za a nuna mu fir'auna ne da girman Allah an nuna mai, amma fa kaddaba, ya ƙaryata, ya juya ba, ya ce a tafau, bai yadda ba. Wa qala ta'ala, Allah ya faɗa yake cewa qalu, sun ce, mahama ta'tina bihi, duk abin da zaka zo mana da shi, min ayatin, na aya, litasharana, dan ka kautar da mu akan abin da muke kai, dan kai mana sihiri, bi hada wannan abu, fama nahnu laka bi mu'minin, to ba za mu imani da kai ba. Fahum, wa'annan mutanen, yatlubuna min anbiya'ihim, za su nema daga annabawansu, an yi atu bi ayatin bayyinatin, su zo musu da ayoyi bayyanannu. Fa idza ja'uhum, idan annabawan suka zo, biha, da ita, an karuha, sai su yi musunta, wa kaddabuha, su ƙaryata ta. Wa hada yadullu ala shiddati inadihim wa ta'annutihim, wannan yana nuna tsananin kangarewarsu da ta'annutinsu. Wa min zalika, daga cikin wannan menene? Ma akhrajahu shaykhani an Anas radiyallahu anhu, abin da al-Imam al-Bukhari ya fitar daga Anas, anna ahla Makka tasalu Rasulullahi, mutanen Makka sun nema daga wajen Annabi, an yuriyahum ayatan, ta in Allah ne ya aiko shi ya nuna musu aya. Fa arahum al-qamara shiqqatayn, sai Annabi ya nuna musu wata ya tsagi ɓangare guda biyu, hatta rawu Hira'a bainahuma, har sai da suka ga wato yankin Hira tsakanin nan da nan. Da suka ga wannan hadisin akhrajahu al-Bukhari fi kitab fada'il as-sahaba, babun shiqaqil qamari, juz'i na 3, shafi na 1404, raqamin hadisi 3655. Wa Muslim fi kitab sifatil munafiqina wa ahkamihim, babun shiqaqil qamari, juz'i na ainihin wato 8, shafi na 133, raqamin hadisi 46. To shine sai malam yake cewa wa fi riwayati fi ghairi sahihain annahum lamma ra'aw dhalika qalu, yayin da suka ga wannan sai suka ce hada sihiru, wannan me sihiri ne, saharakum Ibnu Abi Kabsha, wanda Ibnu Abi Kabsha yi muku wannan sihiri.
Tunda mun san cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an rene shi a gidaje ko? Yayin da mahaifin shi ya bar duniya, bayan da mahaifiyarsa ta haife shi. Kuma kun san dama su Larabawa na daga cikin al'adarsu wanda mu nan bai cika faruwa ba. Zaka ga sai dai ko idan an yi mutuwa ko uwa ta haihu ɗa bai da lafiya, shine lokacin ake tunanin bari wata ta yi mai ta rene shi wajen ta shayar da shi. Yana cikin dalilan da yasa kaga Qur'ani da zai haramta matan da za a aura cewa hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa ammatukum wa khalatukum wa banatul akhi wa banatul ukhti wa ummahatukum allati arda'anakum, da iyayenku waɗanda suka shayar da ku, wa raba'ibukum wa ummahatukum allati arda'anakum wa akhawatukum min ar-rada'a, da ƴan uwa na shayarwa, saboda su cikin Laraba ana yawan samun wannan. To cikin matan da suka riƙe manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suka shayar da shi, wani lokaci in ana so a zagi annabi, to in an tashi ba a faɗar mahaifinsa Abdullahi, tunda ai an san sunan mahaifinsa Abdullahi ko? To sai a jingina shi ga ɗaya daga cikin matan da sun shayar da shi, a kowace take da miji Ibnu Abi Kabsh, sai a ce a ai ɗan gidan Ibnu Abi Kabsh ne fa. An fahimta ai? To shine nan ku ga a ƙasa ya ce ya anu na Rasulullahi wa hadhihi nisba, suna nufin annabi wannan nisba ne. Kila wasu suka ce innaha kunyatu abihi li ummihi, wannan kunya ce ta ɓangaren babansa ta ɓangaren uwa. Wakila wasu suka ce nisbatun ila rajulin min Khuza'a khalafa Quraishan, wannan nisba ne akan wani mutum daga cikin kabilar Khuza'a wanda ya saba ma Quraisha fi ibadatil awsan wa abada shi'ira al-abu. Shi yasa kaga Allah ya faɗa can cikin suratul Najm cewa annahu huwa rabbush shi'ra, saboda nau'i ne na tauraro dan akwai masu bauta mai. Falamma khalafahum Rasulullahi shabbahuhu bihi, lokacin da annabi ya saba musu sai suka kamanta annabi da wancan Ibnu Abi Kabsh. Amma dai wancan na farkon da na faɗa shine abin da yake ya fi tabbata. Wannan ya zo cikin Albidaya wan Nihaya, mujalladi na 4, shafi na 144. To shine sai malam ya ce fanduru ila saffa, sai su ce to ku duba zuwa ga ainihin wato a fa in akhbarukum annahum ra'aw misla ma ra'aytum, idan suka ce muku sun ga kwatankwacin abin da ya ce muku ya gani, to faqad sadaqa, gaskiya ya faɗa. Falamma qadima alaihim ahadun wa fama qadima alaihim ahadun illa akhbarahum bidhalika. Matafiya sai ce to in ya ce muku abu kaza, idan wani ya zo ya ce muku iya ga irin wannan, to ku gaskata shi. Wannan ya zo cikin Albaihaqi Dala'ilun Nubuwa, shafi na 96, da kuma Ibn Hajar, Fathul Bari, mujalladi na 8, shafi na 184. Fama zadahum zalika illa tamadiyan fil inad, wannan bai kara musu komai sai kangarewa. Wa qalu, sai su ce hadha sihrun mustamir, ai da'imun mutamadin, wannan sihiri ne wanda yake dawwamamme mai ci gaba. Ya gashal qariba wal ba'id, sihirin da yake lulluɓe na kusa da na nesa. Wannan ya zo cikin At-Tabari, Jami'ul Bayan, juz'i na 11, shafi na 488, da Ibnu Atiya a Muharrar Wajiz, shafi na ainihin wato juz'i na 14, shafi na 141. Akan wannan ne kaga Allah ya ce iqtarabat as-sa'atu wa shaqqa al-qamar, alqiyama ta yi kusa saboda wata ya tsage. Wa in yaraw ayatan, in za su ga aya yu'ridu, kawai da kai za su yi qulu sihrun mustamir, za ce kai wannan sihiri ne kawai mai ci gaba. Allah ya ce wa kadzabu, sun ƙaryata, wa taba'u ahwa'ahum, kullu amrin mustaqim. Allah ya ce wala qad ja'ahum min al-anba'i ma fihi mustajar hikmatun baliga fama tugunin nazo. Dan ka Allah ya ce fatawalla anhu. To mutumin da aka nuna mai wata ya tsage ya ce sihiri ne, aka ga dole a ce to ƙyale su. Yawma yadda udda'i ila shay'in nuku, akwai ranar da mai kira zai kira zuwa ga abin da ba sa so. Ku sha'an awsaruhum yakhrujuna min al-ajdath ka'annahum jarad muntashir muti'ina ila ad-da'i yaqulu al-kafiruna hadha yawmun asir. Sai aka ce kadzabat qablahum qawmun Nuh, ai ba su suka fara kareta ba, kafin su an turo mutanen annabi sun kareta. Kadzabat qablahum qawmun Nuh fakadzabu abdana, sun ƙaryata ba mu, wa qalu majnun, suka ce mahaukaci ne, wasdujir, suka yi tabga masa tsawa. Haka aka yi ta yi.
So duniya an daɗe ana rashin mutunci, kuma an daɗe ana yin kirki, sai kowa ya zaɓa. Yasa Allah ya ce inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. In an zo ana wa'azi, ɗayan biyu: ko ka yadda ko ka ce ƙarya ne. In ka yadda, kana da magabaci. In ka ce ƙarya ne, kana da magabata. Ba kai ka fara yadda ba, kuma sannan ba kai ka fara ƙaryata ba, in dai duniya ce. To shine sai malam yake cewa amma almunafiquna, amma su munafiqai, faqad zakara Ibnu Hisham fi sirati, Ibnu Hisham ya ambata a cikin sira, anna ahad almunafiqina, ɗaya daga cikin munafikai, kana yasiru ma'a rasulillahi, ya kasance yana tafiya tare da manzon Allah, haisu sara, da inda annabi ya tafi. Falamma kana min amrin nas bil hijri, lokacin da al'amarin mutane ya kasance, ma kana ai qallal ma'u, lokacin da ruwa yi karanci, wada'a rasulullahi hina da'a, annabi ya addu'a lokacin da ya addu'a. Fa arsalallahu sahabata, Allah sai ya aiko da girgiji. Fa amtarat, girgijen ta zubar da ruwa, hatta tawan nasu, har sai da mutane kowa isha'i koshi. Qalu lahu, ay lil munafiqi, sai suka ce ga munafiqin, wai hal ba'da hadha shay'un, shin bayan wannan akwai wani muqala? Sai ya ce sahaba marra, wani girgijen kuma ya ƙara zuwa. To shine sai malamin ya ce wa sadaqa Allah, Allah yayi gaskiya, idh ya kulu, lokacin da yake ta innal ladina haqqat alaihim kalimatu rabbika, wanda kalmar Ubangiji ta tabbata gare su, la yu'minuna, ba za su yi imani ba, walau ja'atuhum kullu ayatin, ko da ko ka zo musu da kowace irin aya, wallahi ba za su yadda ba, hatta yarawul azab alim. Wani sai ya ga bala'i kiri-kiri sannan ya ce ya yadda. Ai abin da aka yi da Fir'auna kenan. Abu ikai abu abu i tsananta, har sai da Annabi Musa ya daga hannu ya ce wa qala Musa rabbana innaka ataita fir'auna wa mala'ahu zinatan wa amwalan fil hayati dunya rabbana liyudillu an sabili rabbana tmis ala amwalihim washdid ala qulubihim fala yu'minu. Allah, mutanen nan ba za su yadda ba hatta yarawul azab al-alim, sai sun ga azaba mai radadi. Allah ya ce qala qad ujibat da'watukum fastaqim wa la tattabi'ani sabila alladhina wajawazna bi bani isra'ila al-bahra fa atba'ahum fir'aun wa junuduhu baghyan wa da yadi burunduna ya bi su. Allah ya ce hatta idza adrakahu al-gharq, lokacin da ya tabbatar nitsewa na ruwa ya can mai, bala'i ya can mai, lokacin da ya ce qala amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu isra'ila. Kaga ana zaune lafiya yaƙi, kuma Allah sai ya ce wa laqad arainahu ayatina kullaha amma fa kadzaba wa aba. Yanzu da ya ga bala'i, lokacin ne ya ce amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu isra'ila wa ana minal muslimin. Allah ya ce a ina ala ana wa qad asaita qablu wa kunta minal mufsidin. Bayan kai saban da an ce ka dawo, ka dawo, ka dawo, ka dawo, kai ta dabaru, kuma kana cikin mabannata. Da haka fal yawma nunjika bi badanika litakuna liman khalfaka aya. Da mu ɗauke ka mu je mu ajiye ka a wani waje mai tudu dan ka zamanto aya. Nunajjika ma'ana narfa'uka ila makanin murtafi. Ya sha bamban da wancan summa nunajji rusulana walladina amanu kadhalika haqqan alaina nunjil mu'minina. Wancan tseratarwa ne, wannan kuma a ɗauke shi ajiye shi a wani waje mai tudu, litakuna liman khalfaka aya. Amma wa inna kathiran minan nasi an ayatina. To rafkanan ne da ɗan adam yake da shi. In mulki Allah ya ara ma wani, kaga yana ta abin da ya ga dama, ya haƙuri, ba shi lokaci kaga. Yanzu daga dawowar siyasa yanzu, gwamnoni nawa aka yi a jihar Kaduna? Ku lissafa mana ku gani. Makarfi shine na nawa? Eh, sewa, sewa, sewa. Yanzu karanci huɗu sun tafi ko biyar ko? To kaga kana nan an yi gononi biyar sun tafi, ba na shida yaro, kuma a gabanka aka yi, kuma sun tafi. Ba haka ba ne? Litakuna liman khalfaka aya. To shi ma kansa duk wanda izo ya ga hoton gwamnoni biyar kafin shi, shine na shida. To shi ma na shidan ya jira.
Wata ran za a makale hotonsa, na bakwai zai yi mai. To kaga ya kamata a ce a ɗauki darasi, wa'annan da suka zo kafin kai, yi ƙoƙari yi abin da bayan ba kai kowa in zai tuna ka da alherin ka zai tuna. Amma matsalar shine wa inna kathiran minan nas an ayatina lagafilun. Rakanar da ɗan adam yake yi ne yake sa wani in yanzu ya hau kujerar gwamna, kai ka rantsi da Allah ba a taɓa yin gwamna ba kafin shi, shine gwamnan farko. Ba abin da yake jawowa ba kenan. In shugaban ƙasa ne, ku lissafa mana daga dawowar demokaradiyya shugabannin ƙasa nawa aka yi? Eh, nawa aka yi su? Hudu. Shi ma yanzu ga na nawa? Ga na biyar. Kuma wallahi sai ya tafi. Amma mutum ya riga ya hau kujerun nan, maimakon ya taka sannu sannu, ka duba fa shafa za ka tafi kamar yadda suwana suka tafi. Ya kamata in ɗauki izina daga abin da ya faru da suwana kafin ni in zo. In mutum ya riga ya hau kujerun nan, in shedan da shedanu suka zo suka wa mutum busa, to shikenan giyan mulki ta riga. Tunda dama Allah ya ce kalla innal insana la yataga aw ra'ahu. Mai dan adam yakan yi dagawa in ya ga cewa yana da wadata. To ballantana a ce ga kuɗi ga mulki dama sun haɗu, ai kaga sai kawai mutum ya manta. Kai ka rantse da Allah kamar ba a taɓa shugabanci ba, daga kan shi aka fara. To shi yasa kaga Allah ya ba da misali akan shi cewa fal yawma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka aya. In mulki ne, duk wanda zai zo, shi yasa Allah ya ajiye gawar. In ka je kai a matsayinka na mai mulki, ka kallai ga wani yayin mulki ga kuma yadda ta kaya da shi da Allah, dan ya zama maka abun wa'azi. Amma Allah sai ya ce matsalar shine wa inna kathiran minan nasi an ayatina. Mutane da yawa in Allah ya ajiye abu ko kuma kowa sha'afa aiki, sai kowa ya ci gaba da harkarsa kamar ba wani abu da zai faru. Kuma wallahi akwai abin da zai faru. To shine sai malam yake cewa walam yaqif ta'annutul mujrimina, ta'annutun wa'annan mujriman bai tsaye ba inda hadal haddi, a wajen wannan iyaka. A'a, bal tajawazuhu ila asalibin ukhra, sukan tsallake wannan zuwa wasu hanyoyi na daban, ashadda waqahatan wa qubhan, wato mafi tsanani wajen rashin jin kunya da muni. Fa minha, daga ciki, al-uslubu salih isti'jalul azab. Kaga na farko ta'jiz wa talabul mustahil. Idan wannan bai ba, to sai a dawo na nawa? Na biyu, abin da ya fito fili a ce ƙarya ne. Idan wannan bai yiwu ba, in an kawo abin da kuma ko ka ce ƙarya ne a baki, zuciyarka ta yadda yanzu wannan abin gaskiya ne, kamar yadda Allah ya faɗa akan Fir'aunin ta wajahadu biha wastaiqanatha anfusuhum zulman bi wa ulwatu. Sai a taho na uku shine isti'jalul azab. Sai a dawo dinga cewa to in Allah ya isa ya kawo azaba. Qala ta'ala, Allah ya ce wasta'jilunaka bil azab, suna ta gaggawa cewa Allah ya kawo azaba. Wa min dalika qawlu ba'd al mushrikina, daga cikin wannan akwai maganan wasu mushrikai da Allah ya ce wa annabi, idan manzo Allah ya zo yana karanta musu ayoyi bayyanannu, qalu, sai ce law nasha'u la qulna misla hadha, mu ma inda mun ga dama sai mu zo mu faɗi irin abin da kake faɗa, in hadha illa asatirul awwal. Ha, ba tatsuniyar mutanen farko ba kake zuwa kana karanta mutane. To shine har aka kai da suke ce Allahumma in kana hadha huwa al min indika, Allah, in dai wannan Qur'anin da manzon Allah ke zuwa yana karantawa gaskiya ne daga gurinka. Maimakon su ce Allah ka nuna mana gaskiyar abin ka ba mu ikon bi, sai suka ce to fa amtir alaina hijaratan minas sama'i, Allah kai mana ruwan dutse na bala'i daga sama, a itina bi azabin alim, ko a zo mana da azaba mai radadi. Saboda yadda dan adam yake da take. Wa qawlu ahli kitabi, da maganan ahli kitabi da suke cewa laula yu'adhibuna Allahu bima naqulu, dan me Allah subhanahu wata'ala bai mana azaba ba da abin da muke ainihin wato faɗa? Tunda ai asali mitin suke zuwa su je su mitin din ba shi da kyau. Allah madaukakin sarki ya hana su, ya ce wannan mitin din da suke yi mara kyau, su daina zuwa wannan mitin din. To daga nan sai suka dawo suke cewa a to ayan haka ne, maimakon a ce a daina zuwa wannan mitin din, to dan me yasa ba a yi musu azaba da abin da suke faɗa ba?
Alam tara ila alladhina nuhu anin najwa, baka ga waɗanda aka hana su aka ce ku daina zuwa mitin ba, saboda mitin din ya ƙunshi saban Allah ne. Thumma ya'uduna limanuhu anhu, sannan sai su dawo suna zuwa abin da aka ce kasi. Kaga wa yatanajawna bil ismi, za su je mitin din da sun san akwai zunubi, sannan wal udwana, akwai zalunci, wa ma'asiyatar rasul, akwai sabawa manzon Allah a mitin din. Wa idza ja'uka, in suka zo wajen annabi, hayyauka bima lam yuhayyika bihi Allah, sai su gaida annabi da abin da Allah ma bai gaida annabi. Sai a ce ba annabi salamu alaikum, wai da ma'anan mutuwa akan annabi. Shi kuma annabi in yaje kawai sai ce musu wa alaikum, shikenan. To in suka wa annabi wannan gaisa, kadiba fa dan ka gane mutane, annabi fa wani ya zo wuciya ya ga annabi ya daga mai hannu ya ce salamu alaikum, salamu alaika, da ma'anan mutuwa ta tabbata akan ka. Shi kuma annabi in yaji kawai sai ce wa alaikum. To shine wa idza ja'uka hayyuka bima lam yuhayyika bihi Allah, sai su gaida annabi da abin da Allah bai gaida shi ba. Yaquluna fi anfusihim, sai su ce akan su, laula yu'adhibuna Allah bima naqul. A mutumin nan ba an ce annabin Allah ba ne? Da ga shi muna wuciya ma muna gaida shi da abin da Allah bai gaida shi. Me yasa Allah bai mana azaba ba da abin da muke faɗa a kansu? Allah sai yake cewa to tunda sun faɗa ka hasbuhum jahannamu yaslawnaha wa bisal masir. To haka ba lazim ba ne a shi Allah ba wanda ke sa shi wani abu, shi ke ganin dama ya abu. Kana iya kai ta saba mai duk dama ya arama, sai an je lahira za a haɗu, tun da dai akwai inda za a haɗu. Ke yasa ai wanda suka yi wa mata annabi kirkiran ƙarya, ai akwai wannan Allah ya ce innal ladina ja'u bil ifki usbatun minkum la tahsabuhu bal huwa likulli imri'in minhum maktasaba min al ism. Allah ya ce wallazi tawalla kibarahu minhum, wanda ya jibinci girman al'amarin babban gaba, shi wannan ka ƙyale ne, za mu haɗu da shi a lahira. Ka ƙyale awo kai ma Allah abu ya ce a bakka sai kun haɗu da shi. A ai gara ma a ɗan fara rage wata ko kuwa, amma kai ce a bari sai an haɗu. Wakilal ƙaule ne wa'annan maganganun guda biyu fi gayatil adab, suna cikin makura wajen ban mamaki. Fa innan nufusa, domin ita rai, bi tab'iha, a ɗabi'ar da Allah ya mata, takrahu azaba wa tanfiru minhu, tana kin azaba, tana gudun azaba din. Kaifa, ta yaya ma, wa qad tawa'adahum Allah bihi, bayan Allah ya musu alƙawari da wannan, wa haddarahum minhu, yi musu gargaɗi akan wannan, man la yartabuna, kuma wanda ke faɗa musu magana wanda ba sa kokonto, fi sidiqihi wa amanatihi, wajen gaskiyarsa da amanarsa. Wanda ke ce musu azabar za ta zo fa mutumin ne da sun yi rayu da shi bai taɓa yin ƙarya ba. To ta yaya zai ce musu abu zai faru kuma su tsaya suna kokonto? Kun ballantana ma ba sa kokwantan shi da cewa ya taɓa yin ƙarya. Walihada qala Allah ta'ala munkiran alaihim, saboda haka Allah ya faɗa yana musu inkari, yana ce musu afa bi azabina yasta'jilu, yanzu azabar tamu za a waye gari kawai mutum bai karya ba ya miƙe ce Allah ya kawo bala'i. Ba akwai masu yin haka ba? Kawai in gari ya waye ya ji bai karya ba, ya yi hamma ta taho haɗe da hawaye, sai ya miƙa sai ya ce Allah ya kawo bala'i. Ko kuwa dama an kaje mutum yana cewa sama da ƙasa ta haɗe, to bai da komai a tsakiya ne, to ta daɗe mata haɗuwa. To shi yasa Allah ya ce afa bi azabina yasta'jilu, yanzu azabar tamu kuke gaggawa kuke ci an isa ma a kawo. Wa qala Salihun alaihi salam munkiran ala qaumi, Annabi Salihu ya faɗa yana mutanen in musu inkari, yana ce musu lima tasta'jiluna bis sayyi'ati qabla al hasana, dan me za ku dinga gaggawan a kawo mummunan abu kafin kyakkyawan abu? Kaga sai ke musu laula tastaghfiruna Allah la'allakum turhamun. Fa hal yaf'alu dhalika illa man balaga al-ghaya, shin wanda zai wannan kana ganin bai kai makura ba fi ta'annuti wal inadi was safi, wajen ta'annuri da kangarewa da wawanci? Allah fa ka ce kawai wai Allah ya kawo azaba, ana zaune a ce maka in ka ce a'a, in Allah ya isa yi eh to wannan fa shine dan adam, mutum wanda yake yin haka a cikin hurumin Allah. Na faɗa maka da ka samu lokaci ka karanta sifa salbiyatu da ijabiyatu akan ɗan adam a Qur'ani, to zaka huta wajen ta'amulinka da mutane akan su. Ba su Malam Usman nan sun sani kwanan nan wani abu da zai baka mamaki. Shi yasa wallahi yan siyasan mu da shugabannin mu, wallahi mutane sai suna musu uzuri.
Al'umman mu ta kai wani irin mataki da wanda sai dai la haula wala quwwata illa billahi. Eh, magana mutuwa yanzu, jana'iza da abin da yake da ta'alluki da ita, na faɗa mu wasu, na ce dole a ɗabbaƙa shi gwargwadon yadda shari'a ce ta tabi. Na farko, zuwa sallar jana'iza da aje a binne ta ba fa dole ba ne ga kowa fa. Duk malaman duniya sun haɗu cewa fardu kifaya ne, ma'ana farillan da wani idan sun yi sun ɗauke mu wani. Daka in wani musulmi ya mutu a unguwar su, sai aka samu wani adadi na mutane suka tsaya kan gawarsa, suka mai sallah, aka je makabarta aka yi mai, sun ɗauke mu waɗanda ba su zo ba. To abinda kuma zai biyo bayan me, bayan mutuwar ta'aziyya, ba wanda ya ce dole ne ga kowa sai kowa ya mai, sai kowa ya zo. Ba wanda ya faɗi wannan magana. Domin muka faɗa muku wasu abubuwa da suke tafiya, za ka sha mamaki. A cikin kwanakin nan da aka yi mana rasuwa, wanda shi wasu abin ba zan faɗa ba yanzu, shi ne duk mutumin da ya ɗanɗane rashin uwa a rayuwa, ai haka nake ce musu Malam Usman, na ce musu Malam Usman, a shaka kuka ɗanɗani wannan bala'i, mu sai yanzu ya taho kanmu. Eh. To a cikin wannan kwanakin, abin da zai ba ku mamaki, ba in mutum bai sani ba, kaga kana iya mai uzuri ko? To wasu suna sani. A cikin wuduntu wannan kwana 7 da Allah subhanahu wata'ala ya mahaifiyata rasuwa, rasuwar ta bai hana ba wasu in suna da buƙata su kira ni ko su turo account number su yi rubutu, ko su mutum ya koma gefe yana jira in tura mai kuɗi. Da ran da aka ce ta cika kwana 7, wallahi akwai waɗanda wasu ma malamai ne, wasu ɗaliban karatu ne, akwai wanda zaka mutum ya turo min account, jarin sana'a sai ya kare, ya samu matsala, in aiko mai da kuɗi. Musamman gashi gwamna ya zo ya kira mun ruwa, ya ce ni abokin shi ne. To kaga ina abokin gwamna zai zauna bai da kuɗi? Eh, ka gani? To waɗanda a cikin irin wannan yanayin sai sun tambaye ka, kuma su ne fa mutanen da yawan suka ganka da ɗan siyasa wani ko ka je can, su ne za su dawo su zage ka, su ce ka lalace, ai yanzu malamai sun lalace, ana bin wa yan siyasa, ana bin kaza, ana bin kaza. To kuma su ne al'ummar da kake rayuwa a cikinsa, har a cikin irin wannan yanayin da kake ciki, mutane sai sun zo suna neman kuɗi a hannunka. Matsalar su ita ce matsala. Kai halin da kake ciki ba shi ba ne wa ba shi ba ne matsala. To ya kake tunani yanzu? Wannan fa sun san ba haƙƙin kowa a kaina, in ka ga na yi wani abu ganin dama ne. To ya kake tsammanin idan suna jin cewa akwai wani haƙƙi nasu a kaina, an ba su, an ce su zo su karɓa? Kaga min babu me, min babu aula. Wallahi kakku ce kare su nake. Yanzu sanatoci da ake magana ana ba su, nawa ake cewa ana ba su? Eh, an ce ko miliyan 20 da wani abu, 20 da nawa? Eh, an zo ana ta magana sai a ce ai sanata yana da albashi a wata miliyan 20 da wani abu. To miliyan 20 da wani abu, in ka san hidimar, na rantsi da Allah ba kuɗi ba ne. Kai ka sani akwai wanda muka yi tafiya da shi daga garin Jos zuwa Bauchi. A tafiya ɗaya, a hidimar mutane tare da ni, a lokaci ɗaya, na rantsi da Allah ya kashe kuɗi ya kai naira miliyan 15. In an je nan ƙauyen a basu, in an je can ƙauyen a musu, in an je can duba mara lafiya a yi. Wallahi da ni muna tare da shi a wannan tafiyar ƙwaya ɗaya, ya kashe kuɗi ya kai naira miliyan 15. Banda alƙawura ya dai can ƙauyen su ce ba su da bohol, ya kira masu yin bohol a ce a zo a gina musu bohol guda nawa? Guda biyar. Can a ce a zo a musu kaza. To in an ce maka an ba shi kuɗi, wannan ni da ido na na gani, sai ka je ka lissafa in wannan albashin ne. Sannan al'umman mu ta lalace lalace wadda fa duk faɗan siyasan da zai zo ya ƙoƙarin gina rayuwarsu ta fuskar kowa ya samu abin yi, ba shi ke gabansu ba. Idan gari ya waye, kowa izo da me.
Buƙatarsa a bashi, ko da unguwar tana da matsala za a ci gaba da zama cikin me, ko da yankin na da matsala za a ci gaba da zama cikin me matsala. To a ba ɗaiɗaiku matsalarsa don ya biya buƙatarsa shine abin da ke gaban mutane, ba wai ya za a yi a ginawa ba. To tunda ku wannan shine ɗabi'ar mutane, ba sai da hali ba. Eh, Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Kamar kana nuna lokaci ya ku. Eh, Allah ya sa mu dace. Mu dai muna faɗa mutane kullum. Alga ta bala, ina jin ka. Wa alaikum assalam. Eh, bismillah. To bata faru ba ko? Yan matsalar bata faru ba ko? To Allah ya sa kar ta faru, amma ai bayani. Eh. Game?
Saboda wannan illa ɗin da aka yi.
Eh.
Wannan sai ya hana yin sallah kuma da shi wannan samu da za ku
To amma dai ba nan masallacin ba ne ko? A to ai shikenan. Saboda wataƙila kakka zo ka haɗa na alga ta mana rigima da kwamitin masallaci. Ina jin ka.
Ya shekara a samu ɗan lokaci a irin ɗan mintunan da suke bayani. Ɗan samuwa a yi mana bayani, a wayan mana da kai. Hadisin ya inganta ko inganta ba, da maganganun malamai da.
To wannan gaskiya maganar da kai tambaya ce kuma amana ce ta ilimi. Idan ba sa so, to tun farko ya kamata su yi tsarin ginin masallacin yadda ba zai yi ba a zo a jingina a ginshiƙin masallacin. Haka ya kamata. Idan sun ce wannan ne dalili na ba a yi tsakanin ginshiki da shi, shi kuma ya maganan barin intabal tsakanin sahu da sahu. Ko ba gaskiya ba? To yadda ka faɗa dai a babin amana ta ilimi, in Allah da za mu samu lokaci mu yi bayanin wannan, amma dai na gode ma Allah da ba nan ba ne. Kaka zo ka haɗa ni rigima da samu su ta maka yi gaba. Saboda haka abin da muka faɗa daidai Allah ka ba mu lada, wanda muka kuskure Allah ka yafe mana. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amma in hada sallah.
Wai.